Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baki a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To ina ma kowa barka da sahiya ta Lahadi, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, sannunku da ƙoƙari. Kuma muna ma duka 'yan uwa godiya a game da duka addu'o'i na alkhairi da suke yi. Allah kuma ya sa mu dace da falalolin da suke cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sa mu cikin waɗanda za a 'yanta daga wuta a sa aljanna. Amin. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ka sani, shi wannan hili na Afirka Mu Farka hili ne na fashin baƙin siyasa ta gida ko ta waje. To insha Allahu za mu fara da gida, abubuwan da suke faruwa a gida. To wannan sati da ya gabata na ga akwai wannan shugaban ƙasa na Ghana wanda ake ce ma John Dramani Mahama, ko in ban yi kuskure ba a sunan nashi. Ya tahi ya kai ziyara a ƙasa ta Cote d'Ivoire, ya iske wancan gashi da suna Alassane Ouattara, wannan lattijan birin, ya iske shi a can, sun je sun ɗan tantamna. Kuma hal shi John Dramani Mahama kin wannan, na san c'est à la demande ta shi Alassane Ouattara, zai ce a wannan ka tuntuɓo maganar wa'annan mutanen nan da suka bar CEDEAO su dawo. To wannan kamar ya koma musu wata al'ada a yanzu, tunda maitaka ta yi yawa. Kenan yanzu duk wani sabon shugaba da ya zo za a ƙara kwatantawa da shi a gani shi in ya iya janyo waɗannan ƙasashe na AES su dawo cikin CEDEAO. Kamar yadda in kuna tuna a can baya, wannan shugaba na Senegal da aka zaɓa, shi ma wannan yaron suka tura shi, shi ma suka ce a ya je ya maido waɗannan ƙasashe na AES su dawo a yi tahiya tare da su. To wannan kin bata samu ba, shi ma ya shafa ma kanshi lahiya. To yanda wancan Diomaye Faye kin ya shafa ma kanshi lahiya, shi ma wannan John kin zai shafa ma kanshi lahiya. Duk da iyaka kamar iya da alaƙa mai kyau tsakanin shi da waɗannan ƙasashe na AES, tunda a inauguration kin shi ina gani an tura Premier Minister namu na Niger ya tafi can Ghana kin, da shi wannan gashi da suna Ibrahim Traoré, shugaban ƙasar Burkina, an gayyace shi a matsayi na babban bako, ya tafi can kuma duka an karrama su da suka tafi su waɗannan shugabanni na AES. To yanzu wannan abu da ya huce, to kenan tunda iya ga yanzu suna da alaƙa, to shi yanzu sai a ce to bari a yi amfani da shi shi ma. To amma wannan ba za ta saɓu ba, tunda waɗannan ƙasashe na AES yanzu su sun ci gaba, yanzu ba za su dawo ba cikin irin waɗannan ƙungiyoyi, waɗanda ƙungiyoyi ne ba na 'yan Afirka ba. Wannan ƙungiyoyi ne na Turawan mulkin mallaka. Musamman a yanzu da waɗannan Turawa na mulkin mallaka suka shiga uku sakamakon Trump ya zo ya juya duka yanayi na siyasa ta duniya. Trump yanzu ya juya yanayin siyasar duniya ne. To kuma yanzu da wannan barazana da shi Trump yake yi na zai huta ya bar wannan NATO ko ya bar OTAN, kuma ya ce duka waɗannan ƙasashe na Turawa kamar su Faransa da sauransu duka he sun ba da kamar plus de 2% na GDP kinsu, sai sun ba da shi. Da abin da suke badawa kamar 1% ne suke ba da ko nono. To amma yanzu ya ce sai sun ba da fiye da 2% ma na GDP kinsu. To wannan abin ya razana su waɗannan Turawa na mulkin mallaka. Har yanzu suna neman ƙarshen ta ma, tun da suna ga Trump iya barazanar ya huta ya bar ita OTAN kin ko NATO kin, suna nan suna ta kai kawo tsakaninsu na su gani su ma sun yi NATO kinsu tasu wadda ba tare da Amurka ba. To tun da dama sun dogara da Amurka tun can, to yanzu Amurka yanzu ta samu wani mahaukacin shugaban ƙasa, wanda kuli-kuli ne baka da gaba, wanda a kowace sahiya iya huddo da wani sabon al'amari wanda ba a sani ba. Tunda shi Trump ba wani ɗan siyasa ba ne. Ba ɗan siyasa ba ne, kamar yadda na ce muku ɗan kasuwa ne. Ɗan kasuwa ne, kuma shi duk inda ya ga abin da zai gyara shi, to can ne zai tafi, musamman abin da ya shafi kuɗi. To wannan shine. To kenan a yanzu France ta shiga uku, ta ga yanzu tattalin arzikinta ya taɓarɓare, Yanzu kuma dama waɗannan ƙasashe na Afirka da su ne take tatsa. To daga cikin ƙasashen da take tatsa, waɗannan ƙasashen AES suna kan gaba a cikin wanda ita France kin take tatsa. To kuma a yanzu shi ne take gani ta ga kowace hanya ya kamata dai ta ga waɗannan ƙasashe an maido su CEDEAO. Tunda kwangila ce shi Tinubu ya ɗauka. Wannan kai kawo da yake na France, duka hanyar da za a yi ne a gani an cutar da su waɗannan ƙasashe wannan na AES. Ƙungiyar nan ta AES ta zame musu barazana, musamman Faranshi. Ta ga duk hanyar da za ta yi, za ta yi ƙoƙari ne ta gani ta tarwatsa wannan ƙungiya. Tana nan tana aiki tuƙuru dare da rana. Kun ga yadda Macron da kanshi yanzu ya koma ɗan social media. Tunda yanzu yaƙin cacar baki ne. Kamar yadda kullum nake faɗa, muna da karamci a bisa kan wannan fanni. Yanzu duniya ta huce yanzu bisa kan wannan harka irin na talabijin da aka saba na can na da. Mutane yanzu ba kowa ba yake da dama ya kalli talabijin ya san ma abin da ke faruwa, amma duk mutane suna saman social media, kowanne da telefon kin shi, abin da zai diba shine WhatsApp, abin da yake faruwa, ko TikTok, ko abubuwa na YouTube da sauransu. Wa'annan talabijin da gare mu ne yanzu, duk irin wa'ansu abubuwa da ake yanzu, 'yan ƙasa diya ba san ba ma abin da ke faruwa a ƙasar. Dan haka kenan, kama a wannan revolution kin iya da mahimmanci sosai wa'annan ƙungiyoyi na AES su samu tsari da za su yi na bisa kan social media. Yanzu a nan America kun ga menene ba Trump iko? Shine X kin wannan, Twitter na Elon Musk. A nan suka yi revolution kinsu, a nan suka yi campaign kinsu. A nan suka yi campaign kinsu. Da yanzu a nan mutane ko na America babu ruwansu da irin wannan su wani CNN, kaɗan kaɗan ne suke kakkallan su. CNN, wani Fox News, wani MSNBC, ABC, duka yanzu mutane yanzu sun koma social media. To kenan yanzu a wannan zamani in baka da social media, baka da think tank saman social media, ba ku da wanda za su riƙa yaɗa manuhohinku, ba ku da waɗanda za su huto su riƙa kare ku, to wallahi akwai ƙalubale. Akwai ƙalubale sosai. Dole wayannan ƙasashe na AES sai sun tashi tsayin daka a bisa kan wannan harka ta social media. Ba wai kaɗai wayannan 'yan Pan-Africanist kin ba da suke wani wannan kinsu, wannan bisu isa a cikin wannan tahiya da ake yi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. To don haka shi wannan John Dramani Mahama kin da ya zo, yake nema, iya kiran wayannan 'yan ƙasashen na AES su dawo, yake cewa a 15 ya a ce a zamna a mutum uku da sauransu. A'a, ai ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake neman incin kanshi, wanda yake neman ya huta daga tahiya ta Turawa na mulkin mallaka, to sannu sannu waɗansu za su biyo tahiyar ta AES kin, waɗansu za su zo. Amma zancen yanzu su koma CEDEAO zai yi wahala, zai yi wahala su koma CEDEAO, zai yi wahala. Kamar yadda a can baya na faɗi, zai yi wahala sosai. Tunda CEDEAO kin mi suka yi, wani reform suka kawo? Kuma FK ma sun yi nadama a bisa kan abin da suka yi. Amma sai kullum su riƙa zancen a taho a yi tahiya, a taho a yi tahiya tare yahi, kaza kaza kaza, ko kuma in suka huta menene barazana ta wani passport, wani wane ne, ya wancan ƙasar za ta yi alaka da lokacin nan kafin a kirkiro CEDEAO ya muke alaka? Yaushe aka kirkiro CEDEAO? CEDEAO duka dukanta shekara 50 gare ta. Bata ma cika ba, yanzu 'yan watanni ya rage ta cika shekara 50 kin. To a cikin wannan shekara 50 da CEDEAO ta yi, menene ta tsinana a bisa kan haɓaka tattalin arziki? Highway nawa ta yi? Shine wannan rail road kuke cewa 'yan Najeriya. To hanyar dogo nawa ta yi? Autoroute highway nawa ta yi? A bisa kan bunƙasa na tattalin arziki mi ta yi? Kamfaninnika nawa ne aka ce da sunan CEDEAO aka je aka yi? Ba ta da tsayayyen runduna ta sojoji waɗanda yau in an ce za a kawo ma Afirka hari, za su yi wani ƙoƙari su yi takar-takar su tunkari wannan abin. 'Yan ta'adda ma sun buwaye mu, waɗanda su 'yan ta'addar waɗannan, su waɗannan tura mulkin mallakan su ne suka ƙirƙiro su. Kuma hallo CEDEAO kin tana ba da wata gudunmuwa a game da su waɗannan. Tunda waɗanda suke ci da 'yan ta'addar, suke ba su makamai, suke ba su kuɗaɗe, kowa ya sani ƙarara yake waɗannan turawan ne na mulkin mallaka. Kuma su ne abokan 'yan CEDEAO kin. To wace irin ƙwaƙwalwa ce gare mu? Wace irin ƙwaƙwalwa ce? Shi yasa 'yan Afirka, Afirka abin wataran mamaki ne ke bani kwa. Mamaki ne ke bani. Mu yanzu dai muna yi waɗanda za su iya su gane irin tahiyar da ake, ya kamata a sake sheɗa, a sake lumfashi ake yi. Amma abin iya ba da tsoro sosai. Shugabannin Afirka ba su san ba ina ne, ina za su shiga ma, ba su san ba ina ne mafitarsu, ba su sani ba. Duka waɗannan ƙungiyoyi, Ka kama mini da ita CEDEAO kin, da ita waccan gashi da suna ƙungiyar ta 'yan Afirka, Union Africaine kin, ba su da manufa, ba su san ba ina ne za su tafi. To, zancen AES ta komo CEDEAO ai bai ma taso ba. Bai ma taso ba. Tunda yanzu Faranshi ba ta da wata madogara fa inda za ta samu wani débouché sai wannan ƙasashe na AES. Ba wai ƙyale mu ba za su yi. Wannan kamar yadda na gaya muku ne, ba za su taɓa ba ƙyale mu. Kenan mu a yanzu on n'a pas droit à l'erreur. Wannan shi yasa a kullum in mun ga waɗansu abubuwa wanda za su kawo rabuwar kai, muke ta ƙoƙari mu ce a danne, a danne, a danne. Saboda menene? Ƙasar wannan kwanciyar hankalin ita ce gare mu. A yanzu in suka zo suka shigo, al'amura za su cakule mu ne. Yanda suka yi balkanisé kin sauran ƙasashen, wannan projet kinsu ne na a yanzu waɗannan ƙasashen ma na AES su je su yi balkanisé kinsu. Iya cikin projet kinsu. Iya cikin projet kinsu. Ku san da haka. Haka kamar yadda Général Abdourahamane Tiani ya faɗi. Mun mari aljani fa, kai da ka mari aljani fa, ba yanda za a yi ka je ka ce a bari ka je ka koma can bayan matar ka je ka laɓe. A'a, wallahi ba mu ba kwana fa a yanzu fa. Har a yanzu na gaya muku, har a yanzu ina mai tabbatar muku, Allah, tahiyar wannan ko wutsiyar ina gani kaka yi zancen wutsiya ma ba a zo ba ma ga abin ne barantana kanin. Wannan ganye na ce muku quelques batailles, quelques batailles da muka ci shine na mu kori waɗannan rundunoni. Amma har yanzu suna laɓa a bayan gidajenmu. Suna laɓe, suna shan sheƙanmu ne su ga wani abu ya faru. A samu wani division dai. Suna so su yi division kin AES kin, kuma a nan cikin gida ma a Niger kin suna nan suna aikin su tuƙuru, Macron iya aiki tuƙuru ko a cikin ƙasashen namu ko a Niger kin akwai mutanen su waɗanda suna biyan su kuɗi, suna musu ababe waɗanda kuma su ne suke ɗora su bisa kan yanar gizo, su suke musu yaƙi na cacar baki. To mu kuma mi gare mu? Ba mu da komai. Wannan rien. Ba mu da wani wannan fa a bisa kan wannan fa. Kuma a yanzu haka suna ɗaukan wanda suke ɗauka. Suna ɗaukan wanda suke ɗauka da yawa, ana canza musu tunani. Ta ga ƙaƙa ne mutane ba su ganiya. Su wa'ancan kin turawan da muke wannan sun sani da harshen Hausan suke ɗaukan wanda za su zo su musu yaƙin. Tunda sun gane yanzu Macron da kanshi ya ce dole sai da langue locale kin wa'annan za a iya samun mutanen nan. Ya ce to za mu riƙa samu mu ɗan saisai waɗanda za mu saisaya mu riƙa ba su suna wannan abubuwa. Yanzu irin su wa'annan gasu mai dalili da saura, duk ababen da kuke ga suna yi, ai ba banza ba ne, kuɗi ake ba su, a zamanin suke su. Kuma duk abin da ake rahotannin wanda suka huta aka kore su daga nan su suke ba su. Kuma akwai da yawa waɗanda kwakwalansu duk abin da waɗannan kin suke faɗi suna shuraren su. Kuma suna bin irin abin da suke faɗi. To wa'ansu ba su da wani tankin wani kallon wani Télé Sahel ma ko wani waye, ba su da shi. Les gens n'ont pas ça. Yanzu a bisa kan social media ne ake yi. Dole ne su ma CNSP su samu irin waɗannan sojojin na social media, su tsara su, su gyara su bisa kan harkar communication. Vraiment mun rage fa. A bisa kan communication akwai matsala da yawa. Wannan shine gaskiya. To Allah ya sa a gyara. Allah ya sa a gyara. Wannan social media kin kar ku rena. Yanzu waɗanda tun da aka yi coup d'État kin, yawanci wanda suke 'yan Libya ko 'yan wanda akwai wanda 'yan uwan da suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari mai, amma kuma hallo dole ne sai an sami irin tsari wanda za a ma su waɗannan waɗanda suke gwagwarmayar waɗannan, in ma wannan ne za a su ma a samu dai a riƙa wannan kinsu, a gani abubuwan na ƙalubale da akwai waɗanda za a taimaka musu su ma su ci gaba da irin waɗannan ababen. Nan ga ko America ko Turai duka suna da think tank da sauransu bisa kan social media kin nan, bisa kan wani TikTok ne, bisa kan yanzu na America ma siyasar a bisa kan X ake yin ta. Duk wani ɗan siyasa da ka sani na America iya saman X. To mu kuma fa, mu namu na Afirka babu ruwansu da wannan. Babu ruwansu. Yanzu duniya ta sake, ba irin da ba ne. Ta sake. Na America duk in ka tafi saman X, duk wani wanda ka sani, duka 'yan house kin America suna saman X. A nan ake siyasar kuma a nan ake diplomacy kin. Diplomacy kin a saman social media kin ake yin ta. A ƙasashen da suka ci gaba fa, ƙasashen Turawan, ba namu na gida ba, wanda su na gidan kawai an ɗauki irin wa'yan TikTok kin masu zage-zage, a huto can a yi zagi nan a yi wani waye, ko wa'yansu su huto su yi fitsara, su yi baɗala, su yi wani waye. A'a, shi ɗan Afirka komi technology ma baya amfani da ita don ya ci gaba, sai dai ya yi don ya ƙara koma baya. To wannan shine kenan. Wannan bisa kan harkar communication sai mun tashi tsaye. Wallahi sai mun tashi tsaye bisa kan communication, vraiment sai mun tashi, sai an tashi an gyara sosai. To Allah ka sa mu dace. Don haka Wannan John Dramani kin, kamar yadda aka yi amfani da Bashir Diomaye Faye ne aka so wai ya maido wa'annan AES, shi ma shine na ga ya tahi Mali, ko ya tahi Mali, Mali ne tahi, ina gani ya tahi Mali bayan ya fito daga Cote d'Ivoire ya tahi Mali. To ƙarshen ta taho Burkina, to ban ce ba ya zo dai Niger. Tunda kamar yanzu ko kun ga Diomaye Faye kin ma ai da ya zo ya tahi Burkina ne, ya tahi Mali, amma bai zo ba Niger. Kamar akwai wani reality ko tsakanin irin waɗannan ƙasashen. Kowace ƙasa ko ta AES kin suna da akwai reality kin su. Yanzu ka ɗauka yanzu Najeriya an wani abu ya tashi, me za ta zo? Niger za ta zo. To yanzu Senegal, Mali za ta zo tunda makwabtansu ne, kuma a can sun yi da gashi da suna empire guda, wannan gashi da suna suka so su yi wannan gashi da suna fédération ta Mali. Daga baya ta watse, Turawan suka tarwatsa ta. To Turawan suka tarwatsa ta. To shi yasa kuma amma har yanzu ban mu ɗaukan darasi a game da Turawan wannan. Har yanzu ban ma ɗaukan darasi a game da tun daga esclavage da Turawa suka mumu, tun daga colonisation a zo neo-colonisation, wannan gashi da suna imperialism da sauransu, ba ma ɗaukan darasi. Ba shi ne ce akwai matsala da bakin mutum tana a cikin ADN kinmu ne, matsala ce. Kuma lokacin da duka kai kake yaƙal abin da shi yake ci mishi tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙakka. Mu tun da aka fara wannan gwagwarmaya diya ba yaƙan mu ba suke, amma sai a jure sai a tahi. Kai kana yaƙal abin da shi yake ci mishi tuwo a tukunya, shi kuma iya yaƙalka. To shine dole ne sai ka yi aiki biyu, ka yaƙe shi kuma ka yaƙi abin da yake ci mishi tuwo a tukunya. To Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu dace. Kuma waɗanda suke ƙoƙari, ƴan uwa waɗanda suke saman yanar gizo, ku ci gaba da yi, ku kama ma ƙasar ku. Wallahi kal ku saki. Ku diba ku ga Sudan, ku diba ku gani waɗannan ƙasashen Larabawa da duka suke balkaniser kin su. Haka suke organiser kin de révolution de couleur. To wannan à travers USAID wanda muka yi magana da sauransu. Yanda a haka ne da USAID ne suka yi utiliser duka da sauran abin da suka yi a Syrie, duka abin da suka yi a Libya da saura, duk sun yi amfani da waɗannan. Sun yi amfani da su da CIA da MI6, duka waɗannan su Mossad suwa da su suke amfani. Kuma in aka zo wani bidefuwa da cikin 'yan farar hular za a shiga a ba su kuɗi, a ba su wane ne, waɗansu a siye su. Haka ne ake yi wa. Haka ne wannan system kinsu yake. Ku gane da wannan. Haka suke mu tun can baya, sai a yanzu da aka zo ma da shi wanga mahaukacin na garin mu ya zo dan fara fallasa, aka fara da wannan Doge kin na Elon Musk ya bankaɗo ababe da dama. Wannan department kin da aka kirkiro ma Elon Musk a nan ga America. DOGE, wannan shine Department of Government Efficiency, wannan shine DOGE kin nan wanda a ƙarƙashin shi ne duka aka bambankaɗo waɗannan ababen. To kun gani kenan, mu tashi da kanmu. Mu tashi da kanmu. Kuma yanzu kun ga kwanakin wannan an yi ta ganin hare-hare. Ya des attaques sporadiques da muka yi ta aka yi ta observer a cikin su waɗannan ƙasashe na AES. Kwanan can ina gani ko sati guda ne da wannan an yi wani attack a nan Niger kin, frontier kin Algeria da ita da Libya. Ko frontier kin Algeria aka ce. To amma Algeria alaƙarsu da Niger, kamar yadda nake kullun gaya muku, Algeria daga Algeria, su Algeria ba za su so ba Niger ta samu matsala a yanzu. Tunda a kwanakin wannan ministan na harkokin waje na Niger ya tahi can. Ya tahi ya iske wannan har sun sada da shi da wannan gashi da suna Abdulmajid Tebboune da wannan arkabikin wannan gashi da suna Ministre des Affaires étrangères na Algeria. Algerian, ina magana da yawa daga cikin Algerian waɗanda akwai wanda think tank kinsu ne, waɗanda yawanci duka ababen avance kin wannan projet kin na gazoduc il tient beaucoup à ça. Muna magana a game da shi, duka suna da abubuwan wanda na yi magana da su, ina magana da su, kuma ina hawa wataran bisa kan abinsu da suke na live. Mutane ne waɗanda gwamnatin ta yi organiser kinsu a bisa kan réseaux sociaux, haka suke. Akwai wani wannan Adnan fi da wannan Adnan ake ce mishi. To wayannan duka suna cikin kamar think tank na Algeria, waɗanda kuma dukansu tare da gwamnatin suke tahiya. Duk ababen da yake faruwa a cikin gwamnatin sun sani, tare suke tahiya. Duk wani abubuwa na ci gaba na ƙasarsu sun sani. In ka ɗauka mini duka yanzu ba shi bai sa Macron da ya gane ga inda harka take, ya bar harkar télé ma da saura, ya ce shi ma yanzu zai komo iya ɗaukan ma abin ne, ya shiga live, ya shiga TikTok live, iya ɗauka ana dariya ana wani. A'a, ya san wannan hanyar a nan ne mutane suke shuraren abin da yake faruwa. Ya gane wannan abubuwa na wani télé na wani mi, wani a zo sur le plateau na TV5 da wani mi, mutane sun san duk ƙarya ce, shirme ne. Sun sani. Yanzu shi ya sa Macron ga ya dawo wannan, ya dawo X, wannan gatar suna TikTok. Kuna ga su Trump duka a X ne ake. Elon Musk campaign kin na Trump gaba ɗayan shi yawancin shi duka a X akai. Da aka ƙare campaign kin Trump, Abinda Elon Musk ya samu na riba wajen kusan à peu près 2 miliyar ya samu de dollars, plus que ça même ya samu. To kun gani? To wannan shine. To mu yanzu Afirka a baya muke a bisa kan wannan fannin, a baya muke sosai. To donc voilà. To Allah ka samu dace. Kenan kun ga yanzu wannan attackin da aka kai, yanzu gashi wancan Libi, ga matsalar ta samu Libi, wanda suka saki wancan gashi da suna ɗan ta'adda da aka kama na Niger, wannan Muhammad Salakin nan, suka sake shi. Sakin shi da suka kuma me? Sai à la demande de la France, horon shi za ta tambaya ta ce a wannan mutumin mu ne, c'est un de nos soldats, tunda wa'annan dan su déstabiliser kin Niger aka ajiye su a nan, ya za a yi shi wancan gashi da suna Haftar kin ne sake shi? To Haftar c'est un ex agent de la CIA, kusan da wannan ya yi karatu a nan ga America, Virginia ya yi karatu lokacin nan, kuma da su aka yi organiser, aka tsatsara su, kuma a ƙarƙashin edikin USAID aka je aka hambare Gaddafi da sauran ƙasashe na Larabawa da operation kin CIA da MI6. To haka aka tahi aka je duka wannan, aka je aka yi wannan operation kin, aka je aka hambare Gaddafi. Na kawo muku wancan operation Timber Sycamore, wannan Timber Sycamore wadda Tulsi ta yi magana, wanda tun kafin Tulsi ta yi magana na kawo muku wannan bayani na wannan operation kin, yaya aka yi wannan, ya wannan operation kin, ya CIA ta ɗora wannan operation kin. Kuma wannan operation ne waɗanda tun da jimawa suka yi su, tun wajen 9/11 aka fara wannan operation kin, tun wajen kama on September gashi da suna 2001, wannan hari da aka kai nan America. To, da aka kai harin kuma daga kai shi ma aka ce aga wanda suka yi shi ma Bin Laden ba a ce ba shi ne, hoce aka yi présumé, kuma aka ce an kashe shi, an jefa shi ruwa, ba wanda ya ga gawan shi. Kama wannan na muku magana wannan, mu huce wannan fagagin. Na yi wannan bayani en détail, wanda suke bibiya ta. To Allah ka sa mu dace. To da haka wa'annan ku yi tsammani wai za su bar mu, ba za su bar mu ba. Kenan dole ne mu ne za mu yi mu tashi tsaye da kanmu. Cece kuce ba namu ba ne, musamman a Niger. Na yi ta gani yanzu ababe da dama wanda ana ta cece kuce iri-iri. An shigo cikin cece kuce har da na addini da sauransu da wannan. Mu kiyaye, mu kiyaye. Akwai waɗansu fagagi da ban na son shiga saboda sensibilité kinsu, bani shiga su. Me amman kowa ya san gurin shi, ya zamana gurin shi. Magana wadda aka zo na zancen kamar Juma'a da saura, na ga an yi ta abubuwa iri-iri. Malamai sun yi zahi sun huto, na ga wani malami har kuka yake yi. To kun ga abubuwan waɗannan ba za su yi kyau ba. In aka fara haka nan, aka shigo cikin wannan hanyar, to za a yi ta samun matsala. To don haka mu nutsu, mu nutsu da malaman da 'yan gwamnatin, wallahi mu nutsu. On n'a pas droit à l'erreur, ina ƙara jaddada muku. On n'a pas droit à l'erreur. Akwai irin maganganu wanda a bisa kan yan gwamnatin, wallahi mu nutsu. On n'a pas droit à l'erreur, ina ƙara jaddada muku. On n'a pas droit à l'erreur. Akwai irin maganganu wanda a bisa kan yanar gizo ni ban na yi, in na san irin hatsarinsu da irin kwakwalen mutanenmu na sani. Kuma kun ji ai ko can baya kafin ma a yi forum kin, ni ca ne in ta tawo ce a yanzu da a ɗan dakata, ban ce ba a forum kin ka a yi shi. Gani ne lokacin ne bai yi ba na a yin shi, da a bar su su tahi suna aikin su ana wannan, in ya kama ɗan zuwa gaba can lokacin da ya dace a yi shi, to an riga an yi dai. To amma kuma hallo wanda suka fito suna nema a gyara waɗansu abubuwa, ka a ɗauke su maƙiya, ko wanda za su ka shawarwari, tunda yanzu an ce ƙofa a buɗe take. Duk inda aka gani akwai gyara, to a kawo gyara, kuma kal a division kin bata da kyau, tunda akwai wanda yanzu in wasu sun fito suna nuna a guri kaza a gyara, sai a ɗauke su a wa'annan maƙiya ne ko kaza, wa'anda kuma su ma tun tashin farko tare da su a cikin wannan gwagwarmaya ake. Suna nema a gyara guri kaza, a gyara guri kaza. Malamai in su yi magana su ma a shurare su, saboda malaman wa'annan su sun ba da gudunmuwa sosai. In an ce kunutu ce ake malamai, in an ce karatun Qur'ani ce ake malamai kenan, to a'a, yanzu tunda an kare da ku kenan, bari ku a maida ku gehi. To wannan kuma in aka kwantalo wannan gurin shi ma ba zai yi ba. Haraka ta Juma'a a zamana a gani abin da ya dace, abin da ya dace a gani, abin da dai duk musulmi waɗanda suke za su samu sallar Juma'a. In Juma'al Za a yi abin ne da maraice ne za a yi aiki kawai wannan, to shi kenan. In an sabko daga Juma'a 14h30 ne za a je a yi aikin a yi. In ana so Juma'a a ba da ta, a hudda ta kwata-kwata kawai, ba aiki ba alakwal. Sai a diba a gani a gyara, tunda mu yanzu a Nijar ai babu wani Yahuda, samedi ai daman ta Yahudawa ce. To abu ne wanda yau da gobe ne ya koma, aka ce ya koma mu jiki yanzu kawai an saba kawai samedi dole ba aiki. To ba iya aje a yi aiki a wannan kin samedi kin ko wani wannan wanda suke zuwa lakwal kin ko abin ne kin samedi kin aje a yi. A diba dai a gani dai a gyara. Tunda yanzu da ya je a cikin kundin tsari an ce Nijar ƙasa ce ta musulmi. To amma kuma ce a ƙasa ce ta musulmi kuma shi ba shi ba zai ba da dama kuma malami shi kuma ya soki mutum dan iya Kirista saboda addinin shi. A'a. Manzan Allah ya zamana da Kirista a Madina, ya zamana da Yahudawa. Bai taɓa ba musguna musu, bai taɓa musguna musu. Lakum dinukum waliyad din, kowa ya addinin shi. Kai malami kal ka hau a samu irin abubuwa ko wani ya ce ma Kirista arni. Wannan kullum ina cewa kan mu shiga cikin wannan, yanda muka gani wani gurare ana yi. Kirista ahalul kitaba ake ce mai, ko gashi da suna Nasara ko Almasihu, haka sunansa yake. Kal ka ce ma Kirista arni, ko ka ce kafirai, ko ka ce Kirista kafiri. A ba kafiri ba ne. Allah bai ambaci Kirista da kafiri a cikin Qur'ani, ko ce mishi arni, yanda ya koma sabo ga waɗansu malamai suna ce musu arna arna. Kirista ba arni ba ne. A Qur'anance ba arni ba ne. Wannan bid'a ce ta ka ce ma Kirista ma arni ne. Bid'a ce babba. To don haka mu kiyaye. Haraka ta rikicin addini bai da kyau. Kowa ya addinin shi. Kowa ya addinin shi. Da cikin fahimtar juna za a gane su malaman da su da wanda suke gashi da suna gwamnatin suna iya su zamana a wannan, a sasanta, a ga abubuwan da za a yi, malamai su ka shawara, gwamnati ku shurare su. Wannan su fagagin su ne. To kuma tahiyar wannan dole sai an yi ta da malaman, tunda su ababe ne za su da wahayi za su tahi, abubuwan tsari na rayuwa duka akwai shi a cikin Qur'ani. To amma da yake Turawa da suka zo colonisation, an mai da wannan share da aka ce tun daga ta aka tashi aka ce nous on est un pays laïque, aka yi séparer kin addini da shi da siyasa. Ita kuma siyasar ma daga cikin addini ta fito. Malamai su ne wanda ya kamata a ce yau suna cikin abubuwan ma na tahiya ta mulki. In akwai malaman za a gyara ababe da dama. Ai shi yasa na ce ko shari'a da za a yi, shari'a za a yi a ɗauko les profanes wanda suka je suka karanta ita gata da suna a harka na droit kin, a zo a gama su da waɗanda su ma suka je suka karanta ita ma droit kin ta Islam, shari'a ta musulunci, ita ce shari'ar. Tunda wasu daga an ce shari'a su ce a Niger ta zama ƙasar shari'a kenan na yankan hannu. Daga an ce shari'a wasu abin da suke diba yanke hannu, waye jehewa, waye kaza kaza. A'a, in an ce shari'a duka ya gama komai, tsari na rayuwa wanda ya dace da addinin musulunci. Amma kuma dan an ce a shari'a za a yi, kuma ba a ce ba a cikin shari'a ai babu Kirista. Kirista ma ai kuma shi ma ba da shari'ar musulunci ba zai yi aiki, zai aiki da shari'ar shi ta wannan gashi da suna ta Kiristanci, wanda manzon Allah a lokacin shi in ma ko Yahudi ne ko Kirista ko ni sai ce mi Attaura ta ce ko mi Linjila ta ce. Kenan wannan abin da Linjila ta ce shine naka. Kowanne annabi Allah ya ce mun maka shari'ar ka, mun maka minhajinka, haka ne. Amma za a zamana tare, za a zamana tare. Allah bai ce ba dan a zo a zamana ne a wannan, kowa ya je addinin shi, lakum dinukum waliyad din, la ikraha fid din. Kuma kakka musguna ma wani, kai ka aibata addinin shi, kai tsammani kai ba zai aibata ba naka. To wannan shine malamai za a kiyaye. Kar ka aibata addinin wani, ka ce ma Kirista kafiri ko arne ko arniya. A'a, wanda yake shi aikin shi ne ke yi. Inda minista ce aka samu wannan, sai a je a zamana da wannan, kowa da fahimtar juna. To wallahi mu ga matsala, kuma ai ita ba ita ba take doka, ai ba ita ba take komai. Iyaka ita kawai tsari ne za ta kawo nata da sauransu, kuma ita ma ta yi ƙoƙari. Ina jinjina mata, ta yi ƙoƙari minister kin nan, wallahi ta éducation tana ƙoƙari sosai, tana aiki, tana aiki iya gwargwadonta. Ta yi ta kawo réforme kuma wanda suka dace duka da addinin. Ai addinin musulunci da addinin Kiristan, duk abin da Allah ya ce haram ne a cikin Kiristan shine a cikin Qur'ani, haka yake. Duk wani abu na wanda bai dace ba da addini, wanda da abubuwa da ya saba ma shari'a da sauransu, zaka gani in ka ɗauka a cikin Qur'ani yanda yake haka a cikin Injila yake. To don haka kenan kadda mu raba kanmu a bisa kan addini. Ko yau a ce chrétiens ils sont les minorités a Niger, to mu dai Niger ba a taɓa ba tashi aka samu wani matsala tsakanin Kirista waɗanda suke 'yan Nijar ne da Musulmi, duka 'yan Nijar ne, ƙasar ku guda, 'yan Nijar ne. Babu wanda ya yi wani inci a nan Nijar, ko kai Musulmi ko kai Kirista, ƙasar ku guda. Don haka addini ne kowa je na shi. To wannan shine nake jan hankali, kal mu shiga cikin wannan fagagi, kal mu shiga cikin wannan fagagi, saboda na ga gurare da dama irin waɗannan abubuwa inda ya kai su ga halaka. To na gaya muku c'est un sujet très sensible. Da fatan an fahimci abin da nake nihi. Kowa a bashi hakkin shi. Ƙasa guda muke, kishin ƙasa guda muke, da Kirista da Musulmi duka suna kishin Nijar. Ba wanda zai so wani abu ya samu Nijar ko wani abu ya wannan. Duka 'yan ƙasa guda muke. A gida guda zaka samu Kirista, zaka samu Musulmi, amma duka gidansu guda, jininsu guda. Me shi wancan ya ga Kiristiyanci ya ɗauka, shikenan. Wancan ya ga Musulunci ya ɗauka, shikenan. Haka ne. Na tashi na gani duka a Nijar kin akwai gidajen wanda na sani, akwai abokanmu wanda Kirista ne, mun yi lakwal da su, ga su nan, wanda ga su nan. Ka zo akwai gidaje na Almasihu wanda mun sani a nan, ga su nan tare ake kuma. Kowa lokacin dimanche shi zai cocin su, mu ma vendredi mu je mu yi juma'ar mu. To amma kai a diba a gani, su Kirista a ba su lokacin su, dimanche suna da lokacin su je su yi coci. Kai Musulmi vendredi kai ma dole ne a hudda maka hakkinka. Wannan ya kamata vendredi kin nan a tsaya a gyara, a hudda ma Musulmi hakkin su. Ran vendredi ya kamata a ce Musulmi sun samu sallar Juma'a. Wannan shine adalci. Musulmi ya kamata a ce sun samu sallar Juma'a ran vendredi. Ba zancen a ce 13h30 ba, 13h30 yaushe mutum ya je samu Juma'a, ko 13h yaushe mutum ya je samu Juma'a? Kawai in ta Tawa ce a maida shi kawai, in ma menene, demi-journée ne za a yi, shikenan kawai da maraice za a je kawai. 14h30 a je a shiga, shikenan aiki. Voilà, a sabka 17h ya isa. Halas. Allah ya albarka da abin da aka yi. Yawanci in ma service ne da ke a Nijar ba ni me ake kawai zuwa ne za a yi a je a zamana, takardun ma ba wannan kinsu ba, a je a sha shayi kawai ko a sha kafe kawai, shikenan, shafa a bashi kafe a yi waya a tashi a ta yi. To shi yasa kawai ba a ta yi ko ina ba, babu wani kirkire ba. Allah dai ya sa mu dace, Allah taimake mu. To, donc wannan shine abin da ya shahi harka ta abubuwan da suke faruwa dai. Kama ina jan hankali dai, kal mu shiga cikin wannan fagagi na harka ta kuntata ma wani, wani sashe kuntata ma wani. Duka 'yan Nijar ne, duka abin da muke tahiya ce muka ce yanzu muke ta révolution. Révolution kin wannan da muke yi, to kenan kal mu tsaya mu riƙa samun kuma rabuwar kai a bisa kan abin da za mu iya zamna mu sasanta, kan wani ya yi kyamar wani. To Allah sa an dace, Allah sa mun fahimta, Allah sa mun fahimta. To don haka wannan zancen wani a koma CEDEAO bai taso ba, kuma Faranshi tana nan ba za ta ƙyale ba. Faranshi ta shiga uku. Yanzu wannan faɗa da ake yi a Ukraine da wani mi da Rasha, mine ne da OTAN ta je ta kai mamaya, ba dan su je su kwashe musu ba matière première kinsu ne? Saboda Rasha a duka duniya in ka ɗauka Rasha, duk ƙasashen duniya yawancin ka ɗauka Rasha ta hi su matière première. In ka ɗauka tana cikin ƙasa ta number one a bisa kan matière première. Ita ma Ukraine kin tana da, ai Ukraine kin da a can lokacin nan gashi da suna URSS duka tare suke ai. Union Soviétique, tsohon Union Soviétique tana ciki ita, gata da suna Ukraine. To a lokacin da Union Soviétique kin ta watse, to a lokacin nan ne Ukraine ta samu indépendance kinta ta huta. Ko ba haka ba? Lokacin Gorbachev, a lokacin nan ne Mur de Berlin ta wannan, da Gorbachev da shi da Reagan sun zo sun zauna, sun samu wannan abin ne, an yi clause, an yi signé, an yi kaza ga abin da za a yi kan NATO ta faɗaɗa zuwa boda na ita Rasha. Suka saba wannan alkawali. Waye bai da gaskiya? Su 'yan NATO su ne ba su da gaskiya. Su 'yan NATO su ne ba su da gaskiya. To yanzu duniya ku gane wannan yaƙi duka da ake tun daga yaƙin duniya har yaƙin da ake a yanzu, yaƙi ne na mamaya, na neman arziki na ƙasa. Tun daga aka tashi da esclavage duka ba dan a yi amfani da wa'insu ba ne. Colonisation da suka zo duk ba dan sace mu ƙasashe ba ne, suka zo suka yi mission d'exploration da sauransu, duk dan su zo su diba arzikin da akwai ne su sace. To haka ne. To yanzu ku diba, Rasha ma bata tsira ba daga sharrin Turawan mulkin mallaka, barantana wa'annan ƙasashen namu da ba wani kariya ba ma gare mu. Kuke tsammani a yanzu Faranshi ta shiga cikin wannan tashin hankalin, ga Trump ya tada musu kai baya, gashi ba su da arziki, yanzu gashi mu mun hana su uranium, ga ababe suna gani, yanzu can talauci ya kama su a Turai, za su zamana haka nan? Kuma su suke buga sefa. Sefa za su yi ta buga suna ba duk waɗanda suka ganin za su taimaka musu, ko a bisa kan yanar gizo su yi amfani da su da 'yan ta'adda da waye da waye, haka za su yi ta yi. Ba bari ba za su yi. Za su sayi wanda za su saya, ko 'yan société civile ko wani, duka abin da za su yi kenan fa. Kenan dole il faut qu'on soit très très vigilant. Kal mu taɓa tsammani wai a gwagwarmaya ta ƙare. To Allah sa mu dace. Faranshi tana cikin tashin hankali.
Yanzu ba ku ji ba Trump me ya ce? Cewa Ukraine zai iya ba su kariya, amma à condition que a bashi wannan rare earth, shine les terres rares. Les terres rares, c'est quoi? C'est les terres wanda akwai matière première kamar su uranium, su lithium, su cobalt da sauransu. Wannan ƙasashe na AES duka muna da su. Muna da zinariya. Yanzu duniyar wannan dollar ki wannan da ake nema za ta faɗi, yanzu zai koma ne zinariya. Mutane shi yasa suke ta sayan zinariya. In kuna da zinariya, to kuna da arziki. To AES, ƙasashen AES kin nan, in ka ɗauka ka gama Mali da Burkina da Niger, mu ma muna da zinariyar. In ka gama duka ƙasashen CEDEAO, da wuya kakafkin su, in aka gama zinariyoyin da gare mu, ƙasashen CEDEAO su yi. A cikin ƙasashen CEDEAO, wadda take da zinariya ita ce Ghana. Ghana ita ce ina ga ta biyu a wannan, gashi da suna ta biyu a zinariya a Afirka. Ai can da Gold Coast ake ce ma Ghana. To da Ghana, daga Ghana ina ga sai Mali. To tsakanin Ghana da Afrique du Sud da Mali, waɗannan dai su ne les trois premiers en Afrique a game da or. In ya so sai Burkina Faso en quatrième position. To waɗannan kaɗai gold kin wannan da gare mu, da uranium kin nan da gare mu, da lithium kin da gare mu, da waye gare mu. Yau in monnaie muka yi, monnaie kin mu za ta zama une monnaie forte. Abinda za a yi exchange za a riƙa. Yanzu Trump ba gashi ba iya so ya koma bitcoins da wani waye kaza kaza kaza. Wayannan mu kuma Afirka aka kasu dubu mu yi maîtriser kinsa ba ya zami. Amma or shine arziki. Arziki shine les matières premières, or ne, lithium ne, gashi da suna uranium ne. Yanzu me yasa Trump ba cewa ba iya so a bashi uranium na Ukraine da sauran? Ukraine tana da uranium, amma bai kai irin uranium kin Niger ba. To kuke tsammani yanzu Trump shi Africa a yanzu bai san su ba, bai san wa'annan, bai san menene ba ma ke faruwa wani AES, Trump bai sani ba. Zuwa gaba in ya sani, to shi ne ya san akwai arziki da sauransu. Shi transactionnel ne, babu ruwan shi. Me yasa ke alaka da Saudi Arabia yanzu? Trump iya da hotel, iya da Trump Tower ko a Jidda. Kuma wannan MBS kin nan, su Amurka su suka yi lobbying, suka yi komai, aka maida shi ya kasance crown prince saboda uwar shi baturiya ce. Kuna ganewa? Uwar shi ajami ce. To wannan shine. Kuma normalisation da ake cewa da Israel da Saudi Arabia, Saudi Arabia ƙarya ce suke yi, ƙarya ce. Daga ƙasa akwai wani senator nan ga America ya ce shi MBS iya gaya mushi, ya ce abin da yasa dole sai ya huto ya wannan rhetoric kin a nuna cewa a su ba su yarda ba, dole sai an yi État Palestine, ce amma dan haka shi a kwakwalwar shi ma bai damu ba da wannan. Ya tona asiri a nan. Kamar daman can baya ina gaya muku nace munafukai ne. Kun ga su Saudi Arabia, su Qatar, su ma waye da kwanan can Qatar kinta ta yi Niger. Nace to ba yau ba, ai daman ne ta magana da ƙasashen Laraba nan mu yi hankali da su. Su me ya sha musu kai? Or. Duk abubuwan da 'yan ta'adda suke sace a or kin su ake saida, Laraba ake saida ma yawancin shi. To sai mun tashi mun kama jikin mu ha. To yanzu wancan attack da aka yi kwanan nan na wajen harkar Libi, Haftar kin nan nace mu yi hankali da shi. Haftar kin nan mutume ne na Amurkawa. Kuma da shi aka shirya wannan duka ababen, wa'annan révolution de couleur kinan da aka yi duka su suka tsatsara ta, wanda aka hambare Kadafi. Wanda aka hambare Kadafi. To ya zo ƙasashen AES iya yawo. Amma shi Haftar da shi da Algeria ba sa shiri. Wannan ni na sani, ba su shiri da Algeria. To mu kuma da Algeria muna shiri. Ta ga Algeria, su Algerian ba su san wata matsala ta sami yanzu a Niger, tunda suna neman ma in ma wata hanya da za su yi, tunda tsakanin Algeria da Niger suna patrouille. A yanda ni 'yan Algeria kin suke gaya mun, tunda ban sani ba hakan ga officiellement can Niger, me 'yan Algeria akwai wanda ina magana da su wanda sont proches du gouvernement algérien. To sun ce akwai patrouille tsakanin 'yan Niger da 'yan Algeria à la frontière. Kenan in akwai wasu abubuwa yanzu mu da Algeria za mu yi renforcer, tunda muna da wani abu da muke da en commun, shine wannan gazoduc kin wanda ba yau ba, c'est un long projet qui date de longtemps. Ba yau ba ne, tsohon projet ne, mais amma a yanzu déjà le projet est en cours. Ana gani en 2027, kamar 2027 zai fara o gashi da suna aiki. Takardun da komai 'yan Algeria suka turo mun, na ga duka abubuwan da aikin da ake tahiya da shi. To don haka kenan yanzu waɗannan tura suna cikin tashin hankali, ba barin mu ba za su. Mais amma wannan Haftar kin mu yi hankali da shi. Mu yi taka tsantsan da harkar nan ta Libya. Laraba akwai kabilanci gare su, ba wanda ya kai su kabilanci, na san da haka. Mais amma a bisa kan harka ta géopolitique babu aboki sai dai abin da za a samu. En géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que des intérêts. Wannan shine harkar siyasa, babu amini, kamar siyasa kamar yaudara gare ta. Sai ka iya siyasa ko a harkar diplomasi kuma sai ka san yadda za ka yi ka yi défendre kin intérêt kinka. To Allah ka samu dace. To a gurguje yanzu Bari mu huce wannan fagagi na shi ita wannan gashi da suna magana abin da ya shahi nan gida, sai mu dawo nan America. A nan America abin da ya faru satin da wannan satin shine wannan gashi da suna jawabi da Donald Trump ya State of America. A nan America abin da ya faru satin da wannan satin shine wannan gashi da suna jawabi da Donald Trump ya State of the Nation da ake yi kamar l'état de la nation. Wannan iya cikin tradition kin duk wani shugaban kasa na America wanda in ya hau iko, kamar watan shi na farko ko wata na biyu, zai huto ya adresse kin abin ne ya l'état de la nation, kamar de l'union quoi, State of the Union, kamar l'état de l'union shine union kamar da ake cewa United States of America, kamar abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasa kuma kafin ya hau iko ko kuma yanzu da ya hau iko, program kin shi da zai yi, feuille de route kin shi, abubuwan da zai yi. To wannan shine ko kalubalen da ya isko. To shine don shine ake cewa State of the Union kenan. Wannan shine da ya zo ya adresse kin shi a Congrès américain, wanda har an samu hatsaniya a ciki. Akwai les démocrates waɗanda ils ont voulu wannan boycotter sa, saboda har an hudda wani wanda ake cewa Al Green, wanda gashi da suna congressman ne na Democrat, saboda ya yi ta kamar gashi da suna ya yi ta sukansu shi Trump. To da ya zo wannan State of the Union kin nashi da ya yi, yawanci duka maganganu ne ta yi irin ababen da suka faru kamar a mulkin Biden, kuma hallo yanzu da shi ababen da zai yi, yawanci su ne ya kawo duka ya yi bayanin wannan na kusan awa 1 da wajen kusan minti 30, wajen kusan 90 minutes ya yi. C'est l'un des long speech wanda aka taɓa yi a cikin Congrès américain na wani president. Dogon speech ne, amma yawanci dai duka maganganu ne ta répéter. Kuma duka maganganun da ya magana a game da kamar irin yaƙi na Ukraine za a ka ƙarshen shi, kuma ya yi magana kamar irin bisa kan haraka ne yanzu yanda American first, make America great again shine wannan slogan kin nashi. Don ka yanzu America ba za ta tsaya ba kamar yadda aka yaudare ta a lokacin 'yan Democrat da su Biden da su wani wane ne, don ka wala su Obama su wadiya sa soke su dai 'yan Democrat. Yanzu ya ce America za ta koma yanzu wata sabuwar America ce, yanzu za ta tashi ta koma yanzu ta kwato hakkinta duk inda aka cuce ta, musamman a bisa kan harka ta kasuwanci. Shine wanda yanzu yake wannan yaƙi na abin ne na kasuwanci da saura, wanda yake sa tariff kin nan da wani waye, ya sama Canada tariff na 25%, ya sama Mexique 25%, ya sama China 20%, su ma sun sa mishi. To kuma yanzu sakamakon wannan ana back and forth kin nan, ana kai ruwa rana. Don ka yanzu abun mu ma iya nan iya bugon mu, tunda yanzu duk wani abu da ka sani produit a da da muka saba saya, in abu dala 5 yake, yanzu in ka tai dala 10 yake, na dala 10 ya koma dala 20. To amma yanzu ya ce zai dakata, zai dakata wai saboda wannan fentanyl. Fentanyl wata ƙwaya ce wadda take nan take kashe Amurkawa, da Amurka da Mexican da Canadian. Ya ce ai ta ga wannan boda suke shigowa, daga bodar Mexico, daga bodar Canada, daga nan ne wannan fentanyl kin take shigowa. Dan in ba a yi ba maganin fentanyl, wai saboda fentanyl wannan kwabai ne kawai ɗauka. Trump ya ɗauki kwabai ne, kwabai ne ya ɗauka, paske dama ya zo da intention kin cewa make America great kin da yake so yayi, iya so ne ya koma ya je kuma hallo shi ma ya colonize kin wa'ansu ƙasashe. Wannan shine yake da idée kin, shi yasa ya ce zai mamaye Canada, iya so ya annexe kin Canada, ya mai da Canada 51e état na États-Unis, ya mai da ta état na gashi da suna 51. Kuma iya so ya ƙwace wannan, ya sake suna na Gulf of Mexico, ya maida shi Gulf of America. Gulf kin na Mexico ne, ya ce ya maida shi Gulf of America. Ya ce kuma zai je kuma ya sayi Greenland. Sun ce a'a, ba ta saida ba ce. Greenland kin kuma hallo ta wannan ce, tana ƙarƙashin wannan kin gata da suna wannan ƙasar, gata da suna. Don ka Greenland kin da wata île ce, c'est l'une des plus grandes îles. Na muku zancen ta la fois passée, na muku tarihin ita Greenland kin. To don ka yanzu wannan su ne kenan. Duka wannan abubuwa ne na imperialism dai zai ci gaba da shi. Ba wai non ingérence ba ne, c'est une ingérence. Ka ce zaka je ka ƙwace, ya ce zai ƙwace canal na Panama, the Panama Canal, ya ce zai ƙwace shi. Shi yasa ma ya tura Marco Rubio, wanda yake shine gashi da suna secrétaire d'État américain na yanzu, wanda Spanish ne shi, kamar c'est un Hispanic, shi Latino ne shi Marco Rubio.
D'origine kin shi, il est d'origine cubain, ɗan Cuba ne, uwayen shi ɗan Cuba ne, aka haife shi a nan. To shi ma mutum ne wanda yake mai son yaƙi, sai 'yan va-t-en-guerre. To ya tura shi wannan Panama saboda Panama ma suna yin Spanish, suna yin sai dai Latino da sauransu hakan gakwa. To yanzu ya ce za su ƙwace ta, za su ƙwace wannan canal kin na Panama. To yanzu ya ce Greenland za ta koma ta America. Ya ce he wanna own Gaza, iya so ya amshe Gaza, ya je ya yi wani otal da sauransu, ya maida ta guri na shakata da sauransu. Har ma ya yi wani bidiyo kin shi ya ɗora saman TikTok, an ɗora kuma saman X, da shi da Elon Musk da Netanyahu. Suna nan da shi da Netanyahu sun zo bakin plage, bakin beach, bakin gaba na teku, suna shan iska. Sun ɗan tuɓe suna shan iska da shi da Netanyahu. Shi kuma Elon Musk iya cin hamburger. Shi kuma Trump da kamar riga ta zinariya da wani mi an sa Trump Gaza. Tunda ya ce Gaza zai mallake ta. To kun ga wannan ai kamar wani abu ne ke na rêve kin shi, na wani tunani ne irin nashi shi Trump. Kamar yadda na ce muku, Trump ba mutum ba ne prévisible. Tunda har yanzu waɗansu ba su fahimce shi ba ne, saboda ina jin daɗin abin da yake a game da Turai, a game da abin da yake ma horon shi da waɗannan Union European kin nan da 'yan NATO, ina jin daɗi. Amma Trump ba wai mutum ba ne wanda ya wai baya son wai fitina ko wani mi, a'a. Ya ce baya son yaƙi. Yaƙi na Ukraine déjà ya gani calcul kin shi, an gaya mishi ne déjà Putin il a gagné la guerre là. Kenan menene zai tsaya ya taɓata lokacin shi? Gara a ce a tsaye da yaƙin. Kun ga yadda suka yi da shi da Zelensky a nan a White House, wanda satin da ya gabata na fashin baki a game da shi. To yanzu Zelensky, da lokacin zamanin Biden akwai wani oda na kaya da ya kamata a kai mishi na yaƙi, sai aka yi halt su, sai aka tsaida, aka dakata su. To a yanzu da har an tura kayan har sun tahi. To kuma hallo daga baya Trump, bayan sun yi wannan abin ran Juma'a a White House, da shi da Zelensky, wanda ya ce Zelensky iya provoquer kin troisième guerre mondiale, ya ce mai, "Are you gambling with World War 3?" Ya ce kai kana gambling da World War 3, kana nan kana barazana da yaƙin duniya na uku. Ya ce, "You gambling with thousands of life, million of lives." Ya ce kana gambling, kana caca, kana barazanar rayuwa na mutane na miliyoyi, kuma kana barazana da yaƙin duniya na uku. To haka Trump ya gaya ma shi Zelensky. To yanzu daga baya Zelensky da ya zo, wannan abin dama kamar tsara shi ne suka yi, kamar ils ont, c'est un montage abin da suka yi da Zelensky da Trump da shi gashi da suna JD Vance, vice president kin. Plan ne aka yi, c'est un plan qui a été monté. To donc voilà, yanzu Zelensky, zancen rare earth kin da aka yi shine rare earth da yake so kamar les terres rares. Zelensky ya ce a dole sai an bashi garantie de protection in ma za a yi signer wannan deal kin na rare earth kin. Rare earth su ne inda zai je ya yi gine-ginen shi, ya samo uranium, ya samo lithium da sauransu. To wannan voilà. To a bisa kan shi ne aka yi, tunda su Amurka sun yi investir kin 3 milliards, 350 milliards, 350 billion dollars American suka yi investing a cikin wannan yaƙi na Ukraine. Horon shi wannan Turai sun yi investing kin 100 billion dollars, amma su za su samu kuɗin su, saboda kuɗin ta kaka za su same su? Kuɗin Putin ne wanda yake cikin banki na Europe, les banques européennes wanda suka yi gelé kuɗin Putin, da shi ne za su yi finance, su ba da, su hudda kuɗin su, kuma hallo su yi na reconstruction na Ukraine. Shi ne Macron yake cewa, "Yeah, we will use the money as collateral." Français kin shi, franglais kin shi da shi da Trump. Trump ya ce a ku ai kun samu kuɗin ku. Ya ce a ai ba haka ba ne, su kuɗin yanda za su yi su same shi ta ga hanyar in sun yi gelé kin kuɗin Rasha ne wanda yake banki na Turai, in so après za su hudda kuɗin wannan les 100 milliards de dollars là, kuma sauran a je a yi reconstruction Ukraine da sauransu. Wai wannan da kuɗin Putin ne za a yi, da kuɗin Rasha ne za a yi. To kun gani, Rasha ma ga ta an mamaye ta, barantana mu wa'annan kan sha'ala ba Afirka. Yanzu ku diba yanda suka yi balkanisé kin Congo shekara da shekaru, amma African, ina Union Africaine kin take? Ina SADC kin take? Ko wace ce, ko CEMAC, ko wace ce, ina suke? To ko dabbobi dai a 'yan certain moment kuna gani yanzu bauna, bauna in ta zo ta ga ƴar uwarta zaki ya kama ta, zakoki sun taru mata, ƴan uwan suka gani da gudu za su zo su kori zakakin, amma baƙaƙe suna nan a zamani. Haka za a yi ɗaya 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 za a tun daga esclavage har yanzu gashi nan mun gaza sakewa, mun gaza sakiya. In waɗansu leader sun huto suna so su hudda ƙasashen daga cikin ƙalubale, kuma su ma sai a nemi a kashe su. To yaushe za mu halka mu baƙaƙen mutane?
Wace irin ƙwaƙwalwa ce gare mu wai? Yaushe za mu holka? Yaushe baƙin mutum zai holka a bisa kan wahalar da ya sha a rayuwa? Nasara in ya raina mu suna da gaskiya su ce kawai we are a subhuman. A suna da gaskiya su ce mu kawai kamar menene ake cewa subhuman, wannan gashi da suna wani da su zom kawai ba mutane ba ne kamar daidai da su. Haka ne kuma tunda sun kama mu, sun yi esclavagizm mu, sun maida mu esclave, sun zo sun yi colonize mu. Muna nan zamani pendant tout ce temps-là mun gaza zuwa mu nemi technology, mun gaza zuwa komi. In za a zo sai dai a ba da, in aka ba da les élites su sace su cinye, talaka a bar su da wahala. Babu zuwan neman technology, babu neman ilimi, babu neman komai. Haka za mu zauna kullum kawai daga an ba mu mu cinye, ko mu je mu riƙa bara, ko mu je kawai shikenan mu amshi bashi FMI, Banque Mondiale, a ba mu bashi, shikenan muna nan muna ta biyan bashi da intérêt. Mun gaza ci gaba, ba mu da wani argent, ba mu da monnaie mu ta kanmu. Ina za mu ci gaba wai? Sai dai kawai na sama les 1% su su sace kuɗi, talaka suna nan suna wahala. Ina za mu ta yi? To Trump wannan duka wannan speech kin nashi da yi, il n'a pas adressé les vrais problèmes wanda yake dama Amurkawa. Ya zo ya ta éloge kin kanshi ne, ya zo ya ta éloge kin kanshi ne, ya ta yaba kanshi, ya ta nuna cewa shi he is a peacemaker, wane ne, ya zo ne to stop the war, wane ne. Kai da ka zo to stop the war, ka tsaye da yaƙi, kuma kana cewa zaka je ka mamaye Canada, zaka je ka mamaye Greenland, zaka je ka mamaye wannan Panama, zaka mamaye Mexico. Yaƙi ne kake nema kenan. Wanda yake son kwanciyar hankali ya je ce kawai wata ƙasa ba tashi bai ce zai je mallake ta da ƙarfi. Zaka je ka mamaye Gaza, ka hudda 'yan Gaza ka kai su Egypt ko ka kai su Liban. In ya so a lokacin nan ka zo ka yi construct kin villa, wannan gratte-ciel da sauransu, ka maida shi beach, ka maida shi guri na hotel na wani wane ne, wanda su kuma 'yan Gaza kin ba da wai ba da consentement su ba, da ƙarfi ne zaka ƙwace. To wannan shine ake ce ma imperialism. Wannan ya yi ƙarfin imperialism ma, colonization. Wannan da ƙarfi ne zai je ya ƙwace Gaza, ya ce "I will own it", zan mallaki Gaza ya ce. Kuma wani shirme da yake kaku tsammani a'a irin a wannan kinshi ne shi sai yan transactional. Akwai wani livre da ya rubuta gashi da suna The Art of the Deal. To shine shi yanzu iko ne ke da irin wannan ra'ayin nashi na wannan littafin nashi da ya rubuta, The Art of the Deal. To wannan shine sai yan transactional. Me yasa Saudi Arabia bai taɓa ta? Kuɗaɗe ne yake samu Saudi Arabia Trump. Waɗanda ma 'yan magakin da suke tsammani saboda su yake yanzu a nan duk wani abubuwa da ake taimaka ma talaka Trump ya yanke su. Bai ba adresse kin matsalar da talaka Amurka suke ciki. Amurka nan ba wanda ya kai su wahala a duniyar wannan, ina gaya muku. Ba Amurka ne za ka ga wani iya aiki biyu biyu don ya samu ya rayu, ya biya kuɗin haya shi na mortgage, gidan da ya je saya, ya je ya ɗauki mota. Ba wani wanda bashi ya dabaibaye a duniya kamar ba Amurka. Da America wannan da ake cewa American Dreams. Me American Dreams? American Dreams shine le rêve américain. Ba ka da miliyar guda za ka yi rayuwa ta milliardaire. Gida na miliyon sai ka je ka saye shi, amma in kana da aiki za a riƙa cire ma, in ka mutu ma jikokinka sun biya. Shi yasa Amurka suke kashe kansu. Mota in kana so kullun zero kwantar zero za ka je ka ɗauko. 2024 kafin ta yanzu in sun je sun ɗauko ta wannan 2026 ko 2025 ko to haka ne. To wannan State of the Union kin da ya yi adresse na kusan minti abin ne ya 90, kamar wajen 90 minutes ya yi iyayen wannan speech kin, yawanci duka ababe ne wanda ya ta yi na yaban shi, na suka su 'yan Democrat. Bai yi adresse kin matsalar da take damun Amurka ba, shine tsadar rayuwa. Yanzu tsadar rayuwa a nan Amurka, duk wanda ke nan Amurka iya ɗanɗana kuɗa shi. Mu mun san kamar yanzu a cikin irin halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa, yanda mai ya hau, abinci in ka tahi yanzu store, za ka tahi irin su Walmart kin nan da sauransu, grocery da sauransu, abinci tsada gare shi. Kwai ana saida shi da abin ne kamar wani dala 3 da wani, yanzu ya kai kusan dala 10. Abin da ake saida dala, komi ya lullunka ne, ya lullunka sakamakon da ya zo wannan tariff kin da ya sa da sauransu. Yanzu Nasdaq kin wannan inda ake hada-hada ta kasuwanci da saura, yanzu kullum sai ka ga ababe suna ta abin ne a hauhawa ko wani ko daukin iyayen gashi da suna iyayen sama da sauransu. To wannan shine abubuwan da yake damun Amurka. To amma su 'yan magakin, tun da ka san abu, akwai wani abu wanda in an sa muku shi a rai, kamar irin wannan populism da sauransu na kabilanci da sauransu, wanda shi yasa su da yawa 'yan MAGA suke supporter kin shi Trump na za a kori baki ko Haraka wanda kama akwai les évangélistes, wa'annan Kirista wa'anda suke tare da shi, saboda su ne shi kuma ya ka duka abubuwa na LGBT. Wannan shine abu mai kyau a ciki wanda ya saba ma doka ta addini. Wannan ina goyon bayan shi a nan a bisa kan harka ta LGBT da sauransu na a tseda. To amma akwai wanda ake ce ma transgender, wanda su haka Allah ya halicce su. To su kuma wannan tunda haka Allah ya halicce su, to su kuma ba za ka yi privé su ba, ka hana su abin da Allah shine haka ya halicce su, babu yanda za su yi da ransu. Wanda yake transgender su ne kamar a ce mata maza, haka Allah ya halicce su. To ya kake so? Su haka Allah ya halicce su kenan. Wannan shi ma kamar sai une forme de discrimination za ka musu, ka musu a ce ga su nan an maida su wa saniyar ware a cikin al'umma, wanda su ba su ba suka so. Amma wanda shi ya je ya ce zai sake ma kanshi, gashi da suna abin ne kin shi, ya sake ma kanshi wannan halittar da Allah mishi, ya ce shi mace ce zai zama namiji ko namiji zai zama mace, a wannan ya saba ma shari'a. Kuma wannan ina goyon bayan Trump a bisa kan wannan, ina goyon bayan shi a bisa kan wannan. To wannan shi kuma saboda wannan abin su wanda ake cewa na conservateur da sauransu, su suna da ɗan burbushi burbushi na addini na Kiristiyanci. To shine tunda su suke suna goyon bayan shi kenan. Shi Trump harka addini ko bata sha mishi kai ba, tunda an taba tambaye shi ma a Bible kin ya kawo sura guda ta Bible ko ya kawo wani abin ne, wani chapter dai hakan ga, ya ce a shi dai iya son Bible, iya kaza kaza kaza, ai ba dole ba sai ya kawo, ba zai kawo. To rayuwar shi yawanci duka ta danhwara ce ta yi, tun daga abubuwan da yake na harkar shi ta Trump Tower kin da yake a nan New York da sauransu, employee kin da yake ɗauka les minorité, iya toye musu hakkin su. Kuma a inda yake a gidajen da ya a lokacin nan baƙaƙe, ya ta musu abubuwa na discrimination da ya yi ta ababe da dama. Ni kawai abin da na ce ina goyon bayan bisa kan abin da ya ce na wannan harka ta su 'yan gashi da suna wufism ake ce mishi, wayannan su le lesbian la le gay la LGBTQ kin nan, wannan ina tare da shi 100 saman 100. Wannan abu ne ya saba ma shari'a. To mutane da ya ce a wannan to sai su diba kuma hallo akwai ababe diya wanda yake yi wanda iya cutar da talakawa a nan ƙasar. Yanzu wanda suke tsahi, wanda akwai ana ba su inshura kamar ta akwai Medicaid, akwai Medicare, yawanci duka ya ce zai cire. Duk wani abu wanda ake tallafa ma talaka ya ce zai cire. Kamar yadda Tinubu ya yi a Najeriya, da ya zo duka ya ɗauke musu tallafi na man fetur, ya ce kuma hallo za a ƙara musu haraji, za a yi wani mi, 'yan Najeriya suka yi ta uhu. To mu ma kamar cikin irin wannan halin ne ake a ciki a nan Amerika. Amma wanda suke 'yan MAGA, wanda suke bayan shi, to su za su goyi bayan shi ne, saboda su abin da suke dibi na wannan boda da za a liƙe, a hana baƙi su zo, a kama baƙi, a ce kuma baƙi an kama su ba garinsu ba za a kai su, wa'ansu a jefa su Panama, wa'ansu a kai su Guantanamo. Wannan Guantanamo kin wanda shi kuma na Cuba ne. To yanzu Cuban sun ce za su amshe wannan kin, sai ya ce a ƙarya ce, île ce wadda take wannan ta Cuba. Yanzu a nan ne Guantanamo kin. Yanzu wa'ansu daga an ɗauke su nan dan ba su da takarda, a kai su can aje a azabtar da su. To kun gani kamar kabilanci ne gare shi na fitar hankali. Yanzu administration kin shi diba babu baki. A na Biden ko duka ba akwai baƙaƙe ba, duk da Democrat a su suka yi abandone kin duka talakawa, talaka suka juya musu baya, suka juya ma Republican baya, suka ɗauki Trump. Kamar Trump shi sai in alternative su Amurka suka ɗauka, sun ga 'yan siyasa makareta ne. Kamar yanzu yanda aka tashi ne yanzu a ƙasashen wannan da aka yi revolution, aka kori duka waɗannan 'yan demokradiyya. To haka ne shi Trump sai ya zo sai ya profite da wannan circumstance kin da lokacin ya zo tun 2016 kin nan, ya zo ya fara Make America Great Again kin, shine MAGA kin. To da suka tashi, to wannan shine a daga baya kafin su gane. To a lokacin da su ma suka gane, shi ma kogo zai juye da mujiya ne, tunda shi dai term kin shi guda ne. To yanzu talaka suna nan suna shan wahala a nan America. To wannan gashi da suna Adresse à la Nation kin da yayi bai kawo matsalar da take damun Amurka ba, waɗanda su suke nan America. Amma wanda suke waje kamar le Panafricanist da saura suna jin daɗi. Saboda mi? Saboda ya ce zai huta OTAN, kuma hallo Turawa yanzu sun shiga uku, waɗanda su suke addabal mu. Wannan shi shine suke diba wannan angle kin. Amma wanda yake nan America zai diba aljihun shi ne, zai diba rayuwar shi ne da ta 'ya'yan shi da irin ababe da duka a can da Amurka suka saba da shi duka. Yanzu ya zo shi ya ce duka zai ciccire duk wani tallafi, zai ciccire na kamar yara ma ana ba su na recreation da sauransu, ya ce duka zai ciccire da sauransu. Wannan kuma zai ɗora wani burden ne ga su waɗanda suke talakawa a nan. Tax cut da ya ce zai tax cut, kamar zai rage tax, zai rage haraji, zai rage ma masu manyan kamfaninnika ne da abokan shi masu kuɗi irin su Elon Musk, su Zuckerberg da sauransu, da su Wannan Jeff Bezos kin nan mai Amazon, su ne wa'annan, c'est les milliardaires qui sont autour de lui. Kuma nan kamfani sayan shi ne ake yanzu. Wannan Elon Musk ya saya ne kamar ya dabaibaye Trump ne. Yanzu kama a nan ta ake president biyu ne nan Amurka suke cewa. Elon Musk shine president kin, Donald Trump shine vice president. To wannan shine abubuwan da yake faruwa a ƙasa. Bai yi adresse kin ba abin da yake addabal Amurkawa. Suna cikin kunci na rayuwa. Duk abin da ya ta yi éloge kin kanshi ne, sai abin da dai ya yi wanda ya ce zai kawo yaƙi, ƙarshen yaƙi kaza kaza. To sai an gani yaƙi na Gaza da wannan Gaza ya tura musu ton guda gashi da suna 2,000 na bama-bamai dan ya tura ma Isra'ila. Dan menene ya ce ma Isra'ila "Finish the job"? Menene finish the job? Ku yi da kashe duka waɗannan 'yan Gaza ki wanda suka yi saura a titi. In ya so daga baya a zo a ya kwaci ƙasar, in ya so ya yi abubuwan da yake a cikin rafkin shi da sauransu. To wannan shine. Kuma duka administration kin shi wanda suke kewaye da shi mutane ne waɗanda suke ba 'yan son a zamana lafiya ba ne. Secrétaire d'État kin nashi Marco Rubio mutum ne wanda ya tsani musulmi, mutum ne wanda ba yau ba daman iya so a kai ma Iran hari, kuma iya so Gaza wannan ita ma a lallasa su. Wannan gashi da suna secrétaire nashi à la défense, wanda shine gashi da suna Pete Hegseth kin nan, Pete Hegseth kin nan, shi kuma shi ma mutum ne wanda har livre ya rubuta, ya ce kalubalen Amurka yanzu shine China da musulmi. Ya ce wannan dole ne sai an lallasa su. To kun gani, to wannan shine ababe na waɗanda kamar su ba su san ba menene agenda kin na shi Trump kin, waɗanda su abin da yasa suke wannan kinshi. Kamar yanzu ya zo ya ce yanzu zancen globalism ya kare, waye kaza kaza. Kana cewa globalism ya kare da sauransu, zaka riƙa cewa zaka je ka mamaye wata ƙasa. Yanzu da Canada gashi nan kun ga da shi da Trudeau kullum sai an kai ruwa rana. Sun ce in ya sa musu tariff na 25% za su sa mushi. Yanzu duk wani produit américain a Canada duka sun sa ban, sun sa kan wani ɗan Canada mai kishin Canada ya sayi duk wani abu wanda akwai marque American ko drapeau kin Amurka. Yanzu duk cikin produit kin su za su sa drapeau kin Canada ne. Na Amurka yanzu giya da suke sha da saura da saura da ake ka daga Amurka, duk store kin Canada an kwakwashe su, an kwakwashe su gaba ɗaya, an ce a maida musu. Yanzu kwai da yayi tsada shine a lokacin da aka ce akwai wannan bird flu kin nan, shine gashi da suna wannan kaji masu malati da ake cewa da sauransu, sai aka kakkashe kaji da yawa. To sakamakon haka nan yawanci yanzu kwai sai ya tsada tunda babu kajin, an kakkashe da yawa. To wannan shine ababen da suke faruwa. A speech kin shi da yayi bai yi adresse kin matsalar da take damun a nan gida ba. Politique étrangère kin shi tana da ɗan dama dama par rapport ga ta Democrat na cewa shi zai tsaye da yaƙi. To amma zai tsaye da yaƙi, to za a gani. Yanzu duka duka bai wata 2 ba, amma ya cakula duniya. Waɗansu ababen hwaɗi yake, sai daga baya kuma hallo sai ya dawo ya warware ya ce a kaza kaza ne. Na Gaza ba ya ce ba da ya ba su menene jusqu'au samedi, ya ce in ba haka ba ya ce jahannama za ta faɗo musu, ta faɗo musu. ‘Yan Gaza babu inda za su yi, babu inda za su yi. Egypt da ita da Israel suna cikin tashin hankali, tunda yanzu Egyptian sun kai sojojinsu a wannan Sinai, peninsula kin Sinai, akwai sojojin gatar suna Egypt a can. To su sun sani in suka saki suka yarda su ce a kawo Palestinian can, to su ikonsu ya ƙare da Egypt da ita da Jordan. Shi kin ga Abdullah ya san abin da yake jiran shi in ya bari aka kai Palestinian can gatar suna Jordan kin. To les autres pays là, wa'annan wani Emira, wani Qatar, wani Saudi Arabia, duka tare da su suke, tare da Amurka suke. Manahukai ne, manahukai ne, babu ruwansu da abin da ya shafi Palestine. Saudi Arabia c'est son dernier souci wannan na zancen wani Palestine wani wane ne. Amma Bin Salman daga ƙasa ya gaya ma wani senator annan ya ce amma dole ne in riƙa hutowa ina rhetoric, in ba haka ba mutane na za su tada mini kayal baya. Yau 'yan siyasa ne haka ne wasu ke ƙarya ce wa. A duka har Saudi Arabia ta huto ta ce ba za ta yarda ba ta yi normalize da ita da Israel. Ƙarya ce, manahuci ne. Suwa suka yi Saudi Arabia, suwa suka ƙirƙiro su Saudi Arabia duka da su wannan Jordan kin nan da sauransu duka na muku bayani. Wayannan ƙasashe na Laraba na wayannan wajaje shine wanda ake cewa Sykes-Picot Agreement da aka yi, wanda shine aka yi shi yaƙin duniya na farko. Ita kuma Saudi Arabia da ita da Isra'ila duka wannan gashi da suna wannan Ingila ta ƙirƙiro su, ƙirƙira ce ta Ingila. Daga baya Ingila ta ma da farko ta ma Saudi Arabia alƙawalin za ta ba su Palestine, daga baya kuma hallo ta janye ta ba Israel. Israel suka zo a lokacin da suka yi lobbying da saura, aka ce to shikenan, ƙarshen yaƙi ku za a baku gata da suna Palestine. To daga nan duka rikicin tun daga nan har yanzu. To Saudi Arabia suwa suke riƙe da su? Sojojin Amurka ne.
Trump a wancan term kin shi na farko ai ya gaya ma Saudi Arabia, ya ce in muka janye sojojinmu da kama muku da muke, ya ce karan tutar ya muku yawa, kun kare. Ya musu barazana, sun sani. To kuma shi MBS kin abokin gashi da suna ne, wannan sirikin shi ne Jared Kushner, tare suke business, tare suke transaction kinsu da komai. To wannan shine abubuwan da yake faruwa. Wannan speech da ya bai address kin matsala ta nan ga America ba. Shine akwai wani senator da ake cewa Bernie Sanders, wanda elelan da senator waɗanda suke tausaya ma talakawa. To amma shi bai hude ne, amma kuma policy kin shi duka in ka ɗauka 'yan siyasa na America ya yi su jin tausayi na a sauƙaƙa ma talakawa. Shi da kanshi da ya huto ya yi magana, ya ce wannan speech kin da ya surutu kawai yayi, amma bai ka ba matsala wadda ta shahi ƙasar America. 'Yan America suna ji a jikinsu tsadar rayuwa, kuma tax kin da ya ce zai tax cut kin da zai tax break kin da zai ba da bai shahi talaka ba. Yawanci duk masu kuɗi ne, sai les milliardaires a bakan shi ne zai ma tax cut, su Elon Musk, su Zuckerberg, su abin na Jeff Bezos, waɗannan su ne za a ma wannan tax cut kin nan, amma talaka suna nan cikin wahala. To wannan kenan speech ne wanda ya kawai na éloge kin kanshi ne, yaban kanshi, na nuna cewa duk abin da duk matsalar da taso sai ce wa'ancan ne. To policy kin ita America yawanci dukanta duka abu ne guda na mamaya ne, na zuwa ne kawai a mamayi wa'ansu. To yanzu wannan European su sun shiga uku a bisa kan wannan matsala, dan na ce muku yaƙin Ukraine daman Putin ya gama da Ukraine. To yanzu Trump ai ya san waye Putin. To ai kun ga da suka zo da Zelensky, Zelensky duk abin da ke gwada mishi iya evite, har hotuna ya gwada mishi ne yanda les prisonniers de guerre yanda aka musu, yanda Rus suka musu. Amma Trump, ku diba huskar shi yadda take, tunda a nan za ka yi analysis har geste kin da mutumin yake da wani mi za ka diba menene, ka diba kwakwalwar shi, ka shiga cikin kwakwalwar shi. To wannan speech kin da yayi, ya yi speech kin shi ne na éloge kin kan shi, kuma tax break da ya ce zai ba da, kamar zai haraji da sauransu, yawanci ba zai shahi ba talaka bayan Allah waɗanda suke wahala, zai taimaka ma ne waɗanda suke da waɗannan arzikin, waɗannan les milliardaires la, les 1% la, su ne zai taimaka ma. Amma wannan yaƙi da ya shiga na tariff da sauransu, Amurka su suke ɗanɗana kuɗarsu, ba wani ba. To amma waɗanda suke 'yan maga-maga idan su arhe yake, sai suka radda suka ji jiki suka gasu. To a lokacin nan kuma radda za su taso, to shi kuma a lokacin nan zai, tunda shi dai yanzu da ja dama menene mishi saura in ya kare term kin shi déjà il a 78 ans, menene? To amma da yake kafiri shi kullun gani yake rayuwar wannan ba bai ki ba a bashi lauyi amura alfasana ko yayi shekara 1000 a duniya. To wannan shine irin wannan abin su ne kwa. Wannan gashi da suna Gaza kin shekara nawa zai ɗauka mishi yayi wannan kin shi, ya san ya gama gobe. To amma kafiri ne shi, babu ruwan shi, haka ya gani. To don haka wannan shine abin da ya shahi kamar wannan speech kin da yayi da yayi a gashi da suna a Congrès américain. Speech ne wanda kawai ya kumshi kawai yaban kanshi ne da suka wancan. Abin da ya kawai mai kyau a ciki shine kawai a bisa kan wannan abubuwa na LGBTQ kin nan da ya ce za a dakata shi, wannan yayi wannan ni shine na bashi credit. Amma duka sauran kawai surutai ne da sauransu da yaban kanshi da ba wanda ya isa ya abu in ba shi ba. To wannan shine. Kuma yanzu da Zelensky ya ce Zelensky in ya shirya zai zo su sake tantamnawa, amma za a bashi wannan rare earth kin nan, les minerais là, les métaux rares là, za a bashi su. To wannan duk yaƙin da ake, kun gani, yaƙi ne ake na mamaya na arzikin ƙasa. To mu waɗannan ƙasashe da muke da arzikin ƙasa, AES da sauransu, Horanshi tana cikin wannan hali, duk wani stratagem da za su bi za su nemi su yi. Sai dai mu ne za mu tashi mu tsayi tsayin daka mu kama jikinmu. Shi yasa na ce on n'a pas intérêt na wani division da saura. In mun ga waɗansu abubuwa na division, muke hutawa mu yi nasiha, mu ja hankali kawai, shikenan, abin da za mu iya yi kenan. Dan haka wallahi kal mu yi tsammani wai gwagwarmaya ta ƙare, ko fara ta ba a yi ba. Duniya yanzu ta rikice da Trump. Yanzu Trump election kin shi wannan daman ai tun da aka yi election kin shi na ce muku c'est un bouleversement géopolitique. Yanzu duka ya changer kin lissahi na siyasa ta duniya. Turai yanzu sun rasa inda za su yi, kullun réunion suke, réunion a yi shi yau a Munich, gobe a yi shi a Ingila. Ga Zelensky iya va biyan wannan Europe kin nan. Yanzu European sun ce in ma America ta abandonné, ƙarshen ta su ba za su yi abandonné ba, parce que investissement ne yaki.
Kenan yanda suke mu yaƙin wannan dan le Sahel, sun san investissement ne, a nan suke satal matière première. Kenan yanzu an kore su, ya za su yi? Za su yi ta ga hanyar da za su ga sun dawo. Kenan menene namu? Mu yi tsayin daka, mu kama jikinmu. Ba mu da wannan da gwamnatin da talakawan su kama jikinsu. Paske haɗin kan wannan shine yasa duk ba a kawo ba wa'ansu ƙalubale. Amma daga inda aka fara rabuwar kai, to su nasaru abin da suke so dama diviser pour mieux régner. Daga sun fara samun faille, sun gani faille ta yi yawa ko, to shikenan za su sayi wanda za su saya. Kuma baki sayan shi ba wani abu ba ne, zuwa zai, saboda kowa so ne ke in ya samu kowa ya halaka. Waɗanda aka wannan 'yan demokradiyya da suka fita suka bar ƙasar, har yanzu suna nan suna aiki tukuru, suna shiri he sun dawo. Ta diya da aka ce an rushe parti politique, kun ga ba su ji daɗi ba. To su ma aiki za su yi, suna da sojojinsu a saman yanar gizo, suna ta yi, suna ta propagandansu iri-iri. To Allah ya kama mu, mu tashi tsayin daka, Allah ya kama mu. Kuma haraka ta rikici na a shiga ana yi da na addini da sauransu da wani, mu kiyaye wannan. Ni shine shawarar da nake ba da. Allah ya taimake mu, Allah ya kare ƙasashen mu, Allah ya haɗa kanmu baki gaba ɗaya. Da haka zan dakata daga nan. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure tuntuɓe ne na harshe. Kenan haka ne, insha Allahu mu tashi da kanmu. Allah ya kama ma ƙasashen wannan namu, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri na ciki da na waje, Allah ya kare mu daga sharrin tura mulkin mallaka, Allah ya kama mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.